Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku tarihi da kuma sanadiyar mutuwar manyan jaruman Kano guda huɗu. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Na ɗaya, Rabilu Musa ɗan Ibro. An haifi marigayi Rabilu Musa Ibro a shekarar 1971. Ya yi karatun firamare ɗinsa a Dan Lasan da ke cikin karamar hukumar Warawa. Sannan kuma ya yi sakandare a kwalejin horon malamai ta Wudil. Daga nan ne ya shiga aikin gidan yari a shekarar 1991. Ya yi shekaru 8 yana aikin gandiroba inda ya kai matakin inspector. Daga nan ne ya bari ya ci gaba da sana'arsa ta wasan kwaikwayo. Mutuwarsa na ɗaya daga cikin manyan rashi da aka yi wanda ta girgiza masana'antar Kano bayan rasuwar marigayi Ahmed S. Nuhu. Ahmed S. Nuhu wanda ya rasu yana saka da tashinsa a masana'antar. Rasuwar kuwa ta jefa mutane da dama cikin jimami da alhini. Marigayi ya rasu ya bar miliyan 30 a asusun bankinsa da motocin tirela biyu da bus guda biyu. Ya mallaki gida ɗaya a Gwarinpa Abuja, ya bar gidajen sayar da man fetur guda biyu, ɗaya a Wudil, ɗaya kuma a kan titin Yola a Kaduna. Akwai kuma gidan da yake aikin gininsa ba a kammala ba mutuwa ta yi halinsa. Kuma marigayi shine shugaban yan fim din Arewa da harkar Chamama. Dan Ibro ya daɗe yana fama da ciwon koda inda ya yi jinya mai tsawo a ƙasar waje, daga bisani aka kawo shi ƙasar Najeriya ya ci gaba da jinyar a nan. Daga nan Allah ya karɓi rayuwarsa a sanadiyar ciwon koda kamar yadda BBC suka rawaito. Allah ya ji kan jarumin barkwanci Rabilu Musa Dan Ibro, ya sa kuma aljanna ce makomarsa. Na biyu, Baffa Ahmed Cinnaka. Cinnaka ya rasu a ranar 5 ga watan Yuli a shekarar 2016. Allah ya karɓi ransa yana da shekaru kimanin 44 da haifuwa a duniya, kuma ya bar mata guda da 'ya'ya shida. Marigayi Cinnaka na ɗaya daga cikin yayan ƙungiyar masu wasan barkwanci na Hausa da ke zaune a garin Wudil na jihar Kano, waɗanda kuma suka fifice kamar irin su marigayi Rabilu Musa Dan Ibro da Mandare. Cinnaka ya yi mutuwar na irin ta bazata, domin a dare ya yi hira da jama'a kuma an yi sahur da shi a safiyar ranar da zai rasu ba tare da ya koka yana jin wata ciwo ba. Bayan wasu lokuta kaɗan da yin sahur ya fara jin ciwon ƙirji, sai aka garzaya da shi asibiti a garin Wudil. An rubuta masa magani, amma kafin a kawo maganin Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Cinnaka ya rasu ne sakamakon ciwon ƙirji ba ciwon ciki ba kamar yadda wasu suke faɗa. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Na uku, Ubale Wanke-Wanke. Ubale ya rasu ne a ranar 1 ga watan Mayu shekarar 2020 da yamma a Kano, kuma tuni aka yi jana'izarsa a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na safe a Rangaza a Kano. Duk da cewa Ubale ya daɗe a harkar Kannywood, amma bai shahara sosai ba, kuma bai yi wasu fina-finai masu yawa ba. Kazalika Ubale ya fi fitowa ne a fina-finan kamfanin Sani Danja, amma yakan fitowa a wasu kamfanonin ma jifa-jifa. Sai dai ya shafe lokaci baya fitowa a fim a baya-bayan nan. Ubale dan asalin unguwar Tudun Murtala ne a birnin Kano, ya mutu ya bar mace ɗaya da 'ya'ya shida. Ubale ya shafe tsawon lokaci yana fama da hawan jini da ciwon zuciya da suke yawan taso masa akai-akai, daga ƙarshe ya zamanto ajalinsa. Ya rasu ne sakamakon ciwon zuciya. To Allah ya ji kansa ya masa rahama, idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Na huɗu, Ahmed S. Nuhu. Jarumin ya rasu ne a shekarar 2007, 1 ga watan Janairu. Shi ne kadai jarumin da har yanzu ake alhinin rasuwarsa kuma a kasa mantawa da shi a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa wato Kannywood. Domin duk ranar rasuwarsa idan ta zagayo, sai an ta sanya hotunan shi ana yi masa kyakkyawan fatan samun rahama. Fim din da ya fara haskaka jarumi shine fim din Husni na Hafizu Bello. Jarumin ya rasu ne ta hanyar hasarin mota akan hanyar su ta zuwa garin Maiduguri. To Allah ya ji kansu ya musu rahama. Mu ma namu idan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Magabatanmu da suka riga mu Allah ya ji kansu su ma ya musu rahama. Da Gaskiya 24 TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Mu ne naku a kullum.